Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana al'ummar Niger, ina muku fata na alkhairi. Ni ne naku Abdulaziz Haruna, ɗan Niger mazauni ƙasar Libya. To alhamdulillahi, kamar yadda ‘yan uwa suke gani a cikin wa'annan fotuna, a jiya ne Laraba muna 17 ga watan 7 shekara ta 2024, a inda cewa da Colonel Major Amadu, wanda yake shine minister na wasanni, da kuma Colonel Ibro da Directeur du Cabinet na Premier Minister, a inda sun kawo ziyara aiki a nan ga cikin ƙasar Libya, wadda an kai kiransu wata reunion. Kuma alhamdulillahi a jiya Laraba sun iso a nan ga cikin ƙasar Libya, inda sun samu kyakkyawan tabro daga hukumomin ƙasar Libya, daga kuma hukumomi na ofishin jakadancin Niger wanda yake a nan ga Libya, da kuma 'yan uwanmu 'yan Niger duka dai sun samu sun tabre su a can hilin jirgi. A kuma jiya sun zo ofishin jakadancin ƙasar Niger wanda yake a Libya, sun zamana tare da 'yan uwanmu Nigerian, sun saurari matsalolinsu. Baya da baya haka nan, jawabi wanda nake so in yi, dan saboda akwai mutane wanda suke ta tambaya ta kamar zan wasu meye an ka tattauna da shi. To tattauna dai tasu tana da yawa. Na farko dai a jiya sun gana da ciya da Premier Minister na ƙasar Libya Abdulmajid Dbeibah, kuma sun gana da minista na cikin gida na Libya, wanda ya fito ya yi bayani akan cewa za su sa tsaro tsakanin iyakarsu da Niger da Chad da kuma Sudan. A jiya shi ma sun zamana da shi. Batutuwa an tattauna bisa kai ga batutuwan abubuwa wanda ya shahi mutanenmu, kuma bisa kai ga mutanenmu shigowa wadda ake yi a cikin ƙasar Libya ba bisa kai ga ka'ida ba. Ma'ana dai hijar gayar shar'iyya, mutanenmu suna shigowa cikin ƙasar ga ba tare da suna da fasfor kuma suna da biza ba, wanda sanin kowa ne ƙasar Niger da kuma ƙasar Libya akwai fasfor, akwai biza tsakaninmu da wannan ƙasa. Kuma su kan kansu hukumomin Libya a bayanin da suka yi, mun yi yawan da su ba su iya tantance ɗan Nijar. Kuma alhamdulillahi a jiya ko su kan kansu hukumomin Libya sun yaba mana mu 'yan Nijar, sun san da mu mutanen Nijar mutane ne wa'anda ba su da kwaramniya. Sun san mu 'yan Nijar ba ɗaya ne ba da sauran wasu ƙasashe. Duk wanda ya san ɗan Nijar mutum ne wanda yake da gaskiya kuma yake da riƙon amana. Nan abin da nake son in kwatanta ma 'yan uwanmu, to ya kamata a ce ku tashi ku yi ƙoƙarin wajen ku ga kun yi takardu. 'Yan uwa ku sani kowace ƙasa tana da tata doka, kowace ƙasa da dokarta. A jiya gashi kamar da yadda kuke gani, gashi nan inda sun ka haɗu da minista na cikin gida, wannan dai kun gane shi wanda ya ya bayani a kwanan baya, ga kuma jagorori namu nan na Niger, ga jakadan mu nan na Niger wanda yake anan ga cikin ƙasar Libya, Isiya da Kato da sauransu. An tattauna bisa kai gaba tutuwa da dama. To kenan ya kamata 'yan uwanmu su tashi tsaye wajen su ga sun yi ƙoƙarin sun mallaki takardu. 'Yan uwa mun sha kwatanta ma mutane, 'yan uwa takarda tana da unhwani, amma akwai mutanenmu da yawa Nigerian wa'anda gaskiya ba su son yin takarda. Wani ikacce shi zo shi takarda, wani sai ma shi zo shi zage ka, zai ce takarda wani unhwani ne gare ta. Takarda muna kwatanta ma 'yan uwa a kowane lokaci, takarda tana da amfani ba ƙarami ba. Idan kana da takarda ne za a gane shaida cewa kai ɗan ƙasa kaza ne. Kuma yau ƙasar ga ta Libya har matuƙar kana da takardunka cikakki, wallahi babu wanda zai kama ka anan ga cikin ƙasar Libya. Kana da fasfor kinka, kana da iƙama. Yanzu in ba ku misali da mutum ne kana cikin Trablus, kana son ka je wata jiha cikin ƙasar Libya, ba ka da takarda sai ƙaƙa. Amma in kana da fasfor kin nan naka, shina da iƙama, dan nan Trablus za ka iya tashi ka je har Sabaha, har Misrata, har ina, har Bangazi, za ka je ka dawo salim alim. Amma in ba ka takarda sai dai mutum ka koma kana ta wani kewaye kewaye kana fraud. Kenan abin da nake son ƴan uwana su gane Nigerian, dan Allah mu yi ƙoƙari mu samu mu yi takarda. Dan saboda akwai matasanmu cikin kashi 100 za ka samu kashi 80 da goma sha wani abu.
Wallahi Allah muna nan zamme ne ba mu da takardu. Kuma su hukumomin ga na ƙasar Libya abin da suke gai a kowane lokaci kame wanda suke yi na rashin takardu ne. A jiya ma an yi wannan jawabi bisa kai ga matsaloli na abin da ya shafi 'yan gudun hijira. Kenan ya kamata a nan gaba abubuwa waɗanda ya kamata a yi, ko za ka shigo ƙasar ga ya zaminta ko ta mota ka zo, ya zaminta ka shigo cikin ƙasa da ka'ida, ya zama kana da takardunka. Muna fatan Ubangiji Allah ya sa matasanmu su gane mahimmancin takarda, su san amfaninta. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka mana darajar ƙasarmu Nijar. Allah ya tsare mana jagororin ƙasarmu. Allah ka zaunar da ƙasarmu Nijar lahiya. Allah ka zaunar da ƙasarmu Nijar lahiya. Muna addu'a ga wa'annan bayan Allah da sun ka zo, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi ga zawar da suka yi, kuma muna ƙara jinjina mu cewa da Monsieur le Ambassadeur kin ƙasarmu na Nijar wanda yake anan ga cikin ƙasar Libya, Isiyat Kato, muna mishi fata na alkhairi, muna fatan Allah ya kama masa, Allah shi masa jagora. Mun san da faɗuka tashin da yake yi akan 'yan Nijar anan ga cikin ƙasar Libya. Mun tabbatar da wannan bawan Allah yana iya bakin ƙoƙarin shi akan 'yan Nijar waɗanda suke nan ga cikin ƙasar Libya. Kowa ya san da wannan. Saboda alhamdulillahi zawwawwan ga bawan Allah da kuke gani a nan ga cikin ƙasar Libya, wallahi Allah mun samu sauyi da dama na wasu abubuwa. Bawan Allah ga yana iya ƙoƙarin shi wajen ya ga ya kare haƙƙin 'yan Nijar. Ina kira ga 'yan uwana 'yan Nijar, wanga bawan Allah da kuke gani ambasadar kinmu ne na Nijar wanda yake a nan ga cikin ƙasar Libya, da mu ci gaba da taya shi da addu'a, Ubangiji Allah ya kama masa, Allah kuma Ubangiji kai masa jagora, ka kare shi daga dukkanin sharrin masu shari. Kuma Ubangiji Allah ka ƙara ɗaukaka darajar shi sama, ka kare shi daga muggan fadawa, duk wani wanda zai ba da shawara wadda ba ta dace ba, muna fatan Ubangiji Allah ka tona mai asiri. 'Yan Nijar mu haɗa kanmu, kuma sanin kowa ne a jiya ma an yi jawabai na kan cewa mu san da cewa mu baƙi ne a cikin wagga ƙasa. Su kan kansu ministoci sun yi wanga jawabi, kuma alhamdulillahi jawabi wanga a kowane lokaci an ka taru mai girma ambasadar kin Nijar wanda yake anan ga cikin ƙasar Libya cewa da Isiyat Kato, wannan zancen ya sha gaya muna shi ba su ɗaya ba ba su biyu ba. Mu san da abin da ya kama cikin wagga ƙasa, mu san da nema ne mun ka zo, mu tsaya mu nemi kuɗi, duk wani abu wanda ba na daidai ba mu yi ƙoƙarin mu ga mun bar wannan abu. Wagga magana cewa da mai sele ambassador ya sha gaya mana wagga magana, wagga huɗu ba, don saboda huɗu ba ce ya sha gaya mana wannan huɗu ba. Mu san abin da ya kawo mu, mu san nema ne mun ka zo cikin wagga ƙasa ta Libya, mu tsaya mu nema kuma mu tsaya mu riƙe gaskiya, wannan darajar da ake dibin 'yan Nijar da ita, mu tsaya mu ƙare wannan mutuncin. Saboda ɗan Nijar mutum ne mai mutunci. Yau ɗan Nijar in yayi abu na ƙware a cikin ƙasar ga ta Libya, ba shi kaɗai ake dibi, ana dubin ƙasar Nijar ne gaba ɗai. Haka zalika yau ɗan Nijar in yayi abu wanda bai dace ba yau a cikin wagga ƙasa ta Libya, ba shi za a dibi ba, ana dubin ƙasar Nijar kamar ƙasar Nijar gaba ɗaya ne. To kenan muna fatan Allah shi kare mu, kuma muna addu'a Ubangiji Allah ya sa mutanenmu wanda aka kama a cikin gidan kurkuku, gidan kwaso, muna fatan Ubangiji Allah ya fitar da su insha Allahu. 'Yan uwa mu ci gaba da addu'a, sannu sannu dai ba ta hana zuwa. Hausa sun kace sai dai a daɗe ba a kai ba, kuma mu ci gaba da haƙuri insha Allahu. Wa'anga matsaloli da kuke gani, da yarda Allah insha Allahu wataran za su zama tarihi da yarda Allah. Kenan ya kamata mu ci gaba da addu'a hukumominmu, wannan niyya da sun kasa a cikin zukatansu, muna fatan Ubangiji Allah ya kama musu alƙawulukan da sun ka ɗauka za su yi, muna fatan Ubangiji Allah ya ba su ikon cika wa'annan.